وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manyan malamai da suke a tattara a wannan guri mai albarka, mai girma jagoran wannan masallaci mai albarka, da duka masu taimaka masa, da iyayenmu na wannan unguwa, da ƙannanmu da yayi maza da mata, ne muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau a wannan guri mai albarka don tunatar da kanmu irin ni'imar da Allah ya mana, shine ni'imar musulunci. Ita kuma ni'imar musulunci, babban abin da yake tabbatar da ita shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin komai. Kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala shine ake ce masa at-tauhidu, kuma shine abin da muka taru mu yi a nan, ba dan ba mu da shi ba, dan jaddada imani. Manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana kullum mu dinga sabunta imani. Jaddidu imanakum, ku jaddada imaninku ta hanyar yawan yin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, faɗatta da kuma aiki da ita. Saboda imani yana kiwatuwa ya girma kuma yana raguwa, yazidu wa yanqusu. In an yi abin da zai ƙaru zai ƙaru, in an yi abin da zai ragu zai ragu. Allah ka ƙara mana imani, ka ba mu imani sabiti, ka tabbatar da zukatanmu akan tauhidi, ka raya mu akai kuma ka karɓe mu akai, kuma ka tashe mu muna muwahhidai ya rabbal alamin. Me ake cewa tauhidi? Kalmar larabci ce. At-tauhidu masdari ne, Laraba suna ce masa masdari, daga wahada ne, yuwahidu tauhidan. Wahada ya kadaita, yuwahidu yana kadaitawa, tauhidan to shine masdarin wahada din yuwahidu, haƙiƙanin kadaitawa. Al-Imam Ibn Hajarin al-Asqalani shi ya hakaici wannan fassara a cikin littafin Fathul Bari daga wani babban malami Abul Qasim Tamimi, shi ma ya kawo a cikin littafinsa Al-Hujja. Ma'anarsa, idan ka ce wahattullaha, ai i'taqadtuhu munfaridan bi zatihi, na kadaita Allah, mana na kudirce Ubangiji shi kadai ne a zatinsa, ba wani abu da yake kama da shi. Wasu fati ya da siffofinsa, la nazira lahu, ba kini a tare da shi, wala shabiha, ba mai kama da shi. Misalin kini, annazir, akwai sarki a Kano, haka ne, akwai sarki a Daura, kuma duk sarakuna ne, an ce kuma masu daraja ta ɗaya. Nazir kenan.
To ba wani Allah a wani guri, ko a sama ko a ƙasa, Allah ɗaya ne. Law kana fihi ma alihatun illa Allah illa Allah la fasadat. Da akwai wani Allah a sama da ƙasa, to ai da tuni sun ɓaci. Sai Allah sama ya ce zan yi ruwa, sai na ƙasa ya ce ban shirya ba. Ko ya ce zan yi ruwa a Zaria, sai na Zaria ya ce ai sun, sai ɗaya ya ce ai sun mun laifi, ba za a yi musu ruwa ba. Amma da yake guda ɗaya ne, shi yasa ma ba shakka a kansa ga duk mai hankali. Afillahi shakk, ba shakka akan Allah. A kuma ba wani mai kama da shi, kaga wata kala ko wani yanayi ka ce wani yana kama da Allah, babu. Shi yasa ba wanda ya san maya Allah yake, subhanahu wata'ala. Sai ce shi a Ibn Hajarin, wakila wata faɗa ka ce ma'anar wahatuhu alimtuhu wahidan, na san Allah ɗaya ne. Wakila wata faɗa ka ce salabtu anhu al-kayfiyya wal kamiyya fa huwa wahidun fi zatihi lan qisama lahu. Duk fassarar at-tauhid ne. Wa fi sifatihi la shabiha lahu fi ilahiyatihi wa mulkihi wa tadbirihi, la sharika lahu wa la rabba siwahu wa la khaliqa ghayruhu. Duk wannan alhamdulillah tun daga mabadi a farko farkon ilimin tauhidi ake koyar da mu a makaranta. Tun daga wanda ya karatun qawaidi duk ya san wayannan abubuwan, ko shine muke ce mata aqida nan ta al-Imam Ibn Asakir Rashada, la khaliqa wala razika wala ma'buda, har zuwa duk ƙarshe kowa ya santa. Da haka muka taso. Ko ahalari in zaka fara biyawa sai a ce awwalu ma yajibu alal mukallifi ko alal mukallafi tashihu imanihi. Abin da yake wajaba akan baligi shine inganta imaninsa. Yaya zai inganta imaninsa? Shine san Allah. Shi yasa za ga mu fiye ma yin taro irin wannan a ce za a yi bayani akan tauhidi ba. Idan kaga an wannan taron mafi yawa wani abu ne na faɗakarwa ko tunatarwa ko bayani akan manzo Allah sallama dan ta la sharika lahu. A wannan baitin Maulana Amirul Jaish radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da fassara mana mai tauhidi a cikin littafin sa Ainul Maqsudi fi Ma'rifatil Ma'budi. Ai an gane littafin ko? Ainul Maqsudi shine Bushral Kubra, Al Bushral Kubra da yayi sharhin Nazmul Kubra. Ka san ana magana tauhidi to dole sai an daga musu kafa saboda a gidansu tauhidin yake. To a nan sai yake cewa haddahu ba'dhum, shashin malamai sun fassara abin da ake ce masa tauhidi bi annahu ilmun, wani ilimi ne a shafi na 43, yaqtadiru ma'ahu ala isbatil aqaid ad-diniyya. Ilimi ne da dole mutum ya je ya koye shi don ya tabbatar da ƙudirce-ƙudircen da zai riƙe na addini. Ka gani? Bi iradil hujjaji alaiha, yanda zai iya kawo hujjoji akan abin da ake gaya masa. Kada kawai ka tashi, na san Allah, a gidanmu ana cewa akwai Allah, haka muka taso. To akwai buƙatar ka je makaranta ka koyi ilimi, kakkai taƙalidi a harkar tauhidi. Saboda saɓanin malamai, wasu ma suna ganin wanda yake muƙallidi ba zai tsira daga azaba ba. Gashi nan dai an yi magana a cikin Nazmul Kubra, Allah ya yarda da su. Sai malai ya ce wa qala al maula Sa'aduddin Taftazani, Malam Sa'aduddin Taftazani ya faɗa ya ce huwa al ilmu bil aqaid ad-diniyya, ilmin tauhidi shine mutum ya kudirce abin da zai kudirce akan Allah na addini, annashi'a anil adillati al yaqiniyya, wanda ana son ya samu wannan ilimin ne daga dalilai na yaqini. To wannan ma wani saɓani ne kan tauhidi, ana tabbatar da shi ne da abin da yake mutawatir ko ahadi zai iya shiga ciki. Amma dai khulasan magana shine menene tauhidi? Shine hanyar da bawa zai san Allah, ya sanya ake kadaita shi, ya sanya ake bauta masa, ya san kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya kawo a cikin littafinsa Rawdatul Dalib. Al-Imam al-Ghazali Allah ya yarda da shi ya ce fa yajibu alayka awwalan an ta'rifa al-ma'buda. Yanzu ba ka ba ka fara girma, kana balaga, me ya wajaba a gare ka a farko shine ka san Allah.
Summa ta'budu, sannan bauta. In baka san Allah ba, sai ce wa kaifa ta'budu man la ta'rifu, ya za ka iya bautawa wanda baka sani ba, baka san zatinsa ba, baka san sifarsa ba, baka san ya yake ba? Dan haka wajibin ka je ka koyi yanda Allah, sanin Allah a makaranta, ka san sifofin Allah da abin da ya kori gare shi. Yace dan kakka zo bautar, fa rubbama ta'taqidu itiqadan fi sifati sha'an yukhalifu al-haqqa. Kada ka je ka kudirce wani abun wanda zai saba da gaskiya, fatakuna ibadatuka haba'an mansura, sai zama duk ibadar da kai ta bare gaba ɗaya. Allah ya kiyaye mu. Dan za a je alkiyama ba za a yi wani gwaji. Imam Bukhari ya ka hadisi, sai a ce kai jama'a, kowa ya bi Allahnsa. Idan baka san Allah a nan ba, manzo Allah ya ba da labari, wasu sai su bi wani, wasu su bi wasu, wasu su bi wasu, kowa ya bi Allahnsa, shikenan. Amma in mutum mai ilimi ne, an gaya maka waye Allah tun a duniya, ka yi ilimin yadda Allah yake, to za ka gane cewa wannan abin da aka yi jarabawa aka yi don a halakar da wasu. Allah ya kiyaye mu. Irin abin da shehunmu, Shehu na Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu yayi lokacin da shaidan ya zo masa, ya ce masa shine Allah. Shi Abdulkadir kalle shi, haske ya zo yana yi, ya ce ya Abdulkadir, ni ne Allah, na halatta maka abin da yake haramun ne, na halatta maka shi, zaka iya yi ba komai. Sai ce ƙarya kake yi, ihsa ya layin, kai ba Allah ba ne. Sai ce ikon Allah, na halakar da mutane da yawa, kai ya aka ka gane ni ba Allah ba ne? Sai ce saboda na karanta Alqur'ani, Allah ya ce qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, a gaya musu Allah baya umarni da alfasha. Da haka da kace mun ka halatta mun da abin da aka haramta, su zina, su shan giya, su caca, su kaza, sai na gane ƙarya ne, ba Allah ba ne kai. Kaga ilimi kenan. In ba ilimi mutum sai faɗa rami, sai ya halaka. Allah ya kiyaye mu. Sai ya dinga raya wani abu daban a zuciyarsa wanda zai je ya bata. Allah ya kare mu. Yan uwa, kula da ilimin tauhidi, dole a koye shi. Wa innahu al-afdalu fil ulumi, inda shi dayar fayran ma isqadru kulli ilmi bil ma'lumi. Babu ilimin da ya kai ilimin tauhidi. Duk ilimin da kake koya a duniya bai kai ilimin tauhidi ba. Saboda me? Ana gane girman ilimi ne daga abin da za a koya. Me yasa muke koyar nahawu? Dan mu gyara larabcinmu, haka ne? Me yasa muke koyan fiqihu? Dan mu gyara sallah, haka ne? Me yasa muke koyan likitanci? Dan mu iya aikin likitanci, lafiya, harkar lafiya. Me yasa ake koyan kasuwanci? Dan a iya saye da sayarwa a samu kuɗi. Me yasa ake koyan ilimin tauhidi? Dan a san Allah. An gane bambancin? Daga nan za a gane bambancin. Shi ilimin dan me ake yin sa? Dan a san Allah. To ai zance ya ƙare. Shine shi ɗaya yake cewa is qadru kullil ilmi bil ma'lumi. Duk ilimi ka gwada shi, ana gane shi ne da abin da za a sani saboda shi. Wa shu'batun ala jami'i shu'abi wa rutubatun ala jami'ir rutabi. Shine a ala shu'abil imani. Manzo Allah ya ce imani yanki 77 ne. A alaha, mafi kololuwarsa, shine ilimin tauhidi, sanin la ilaha illallah. Shine mafi martaba a cikin ilmai. Wa huwa siratullahi mustaqima wa millatul khalil Ibrahima. Shine tafarkin Allah madaidaici, shine hanya Annabi Ibrahimu. Ashrafu da'atin wa ala wa ajal wa shartu sihhatin li ilmin wa amal. Kai aikin ka ma da ilimin ka ba za a karɓa ba sai kana da ilimin tauhidi. Wa aqrabul ulumi lirrahmani, shine ilimin da yafi kowane ilimi kusa da Ubangiji Ar-Rahmanu. Wa ayatul khashyati kal burhani. Shehu Ɗaya ya ce in kana son gane ma'ana abin da nake faɗa wannan, ka je ka duba ayatul khashyati. Wacce ce? Shine faɗin Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai wanda za ka suna tsoron Allah shine wanda suka san Allah. In baka san Allah ba za ka tsoron sa ba. To yan uwa, wannan shine a taƙaice wato ilimin tauhidi wanda malamai suka zo suka yi aiki a kansa, kuma a makaranta gashi ana ta biya shi. Dole mu tafi da gudu kuma saboda lokaci. A al'adarsu sun taƙaita ko sun rairaye Abin da yake wajibi aini a cikin farilla mutum ya sani. Mafi yawan malaman tauhidi abin da suka ce abin da ya wajaba mutum ya sani akan Allah a cikin sifofin Allah guda 13 ne. Mafi yawansu haka suka ce guda 13. A'a, ko in ce na farko farkonsu, mafi yawansu kuma cewa suka yi 20 ne. Amma dai abin da suka ƙara daga sifofi bakwai ya cika 20 yana fitowa ne daga asalin wannan sifofi guda 13. Ga su, na ɗaya alwujudu, ko samuwa, wajibun lillahi ta'ala. Ai ba zai yi ba a ce babu alwujudu, dole akwai samuwa. Ita ce ake ce mata mai annafsiyya. Sannan alƙidamu, ba alƙiddamu ba, alƙidamu. Menene alƙidamu? In kana so ka fassara shi da wuri sai ka ce rashin farko. Albaqa'u, wanzuwa. In ana so a fassara wa yaran yanzu sai a ce rashin ƙarshe. Almukhalifatu lil hawadisi, sabawa da hadis. Duk abin da hadisi ne, fararre ne, Allah ya saba da shi, baya kama da wani. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiu basir. Daga sanda mutum ya ce Allah ya zauna, daga lokacin kaga bai san Allah ba, ko ba ka ba ne? Ya za Allah ya zauna? Ibnu Taymiyyah har kwatanta yake yana cewa irin zaman da na yi wannan. Wani ma gashi a cikin ɗalibansa Dashti Abu Muhammad har littafi sai ya faɗi lalle Allah yana zaune. Sunan littafin Isbatul Haddi Lillahi wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshi. Wai tabbatar da iyaka ga Allah, sai an yi wa Allah haddi. Ba yanda za a ce ba san inda Allah yake ba, sai ya nemo inda Allah yake. Wai bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshi, kuma wai lalle Allah yana zaune, ya zauna akan al'arshinsa. Kaga wannan bai san tauhidi ba. Da ya san Allah za a gaya masa to ai duk wanda ya gaji dan duk wanda ya zauna dan ya gaji ne ya zauna. Haka ne ko ba ilimi? Mu yanzu dan ai dan ba za mu iya tsayuwa ba ne a tsaye har a tashi, sai aka yi mana gurin zama. To shi Ubangiji ai baya gajiya, balantana ka ce ya zauna, ko ba haka ba ne? To ita al'arshin ba halittar ta aka yi ba, to ya za Allah ya zauna akan al'arshi? Yanzu ba akan kujera nake ba, to wannan kujerar da nake kanta ta fi ƙarfi na saboda ta ɗauke ni. Idan da ba za ta iya ɗauka na ba, ina zama za ka ji ƙaƙƙaƙƙaƙ ta yi ƙasa, ko ba ka ba ne? Ko da yake su ma sun samu wata magana, wai sun ce nauyin Allah ne danna al'arshi, astaghfirullah alazim. Wai har ƙara take yi tana ƙaƙƙaƙƙ, yana nan a cikin Zahabi haka a cikin al'ulu nasa. Abubuwan da hankali za ka yi ta rarrabawa ma ba sai da ilimi ba. Wai al'arshin nan ba mala'iku ba ne suka ɗaga ta, mala'iku ne guda huɗu suka ɗaga ta, ɗaya ɗaya riga ran alƙiyama kuma za a ƙara huɗu. Wai hamilu arsha rabbika yawma idin samaniya. To yanzu ka kaddara wannan lasifika ce a kan nan, wasu suka wani ya ɗaga nan, wani ya ɗaga nan, wani ya ɗaga nan, wani ya ɗaga nan, ko shakka babu sun fi ƙarfin lasifikar. Haka ne ko haka wani? Kaga wata ran za su juye kan lasifika ke. Don har sun ɗaga Allah, astaghfirullah alazim, to ai sun zama su suke mulkin kenan, saboda su suka ɗaga shi, ko ba haka ba ne? To duk gashi nan a hankali ma ba sai ka zo magana ilimi ba. Da haka an kwatanta maka cewa shi fa Ubangiji ya saba da duk hadisi. To wannan ilimin kadai ya ishe ka. Sai a ce maka yana da hannu, sai a ce a bai da hannu. Yana da fuska, sai a ce a ba bai da fuska. Wannan dai kawai faɗa aka yi ne dan ka gane, amma ba dan ka yi aiki da zahirin ba. To kan tsaya nan ta bayani saboda kan cinye lokaci. Akwai wahadaniya, kaɗai ta zati, alqiyamu bin nafsi, wadatuwa da zatinsa, alqudratu iko, al'iradatu nufi, alhayatu rayuwa, al'ilmu ilimi, alkalamu zance, as-sam'u ji, albasaru gani. Wayannan su ne sifofi 13 da aka gini sifofin Allah a kai. Duka wayannan kaɗe suka cire alwujudu, to sai ka sai sifanti gida biyu. Akwai kala na farko wanda ake ce musu su ne ma'ani, sifatul ma'ani. Me yasa ake ce musu ma'ani? Saboda kowace tana da ma'ana, li kullum minha ma'anan qa'imun bi zatillah. Kowace tana da ma'ana da take tsayawa da zatin Allah. Su ne alhayatu, al'ilmu, al'iradatu, alqudratu, asamu, albasaru, albaqa'u, alkalamu. Akwai salbiya. Su kuma salbiya an ce salbiya ne saboda su ne suka kore duk wata tawaya ga barin Allah. Ga sunan su ne alwahdaniya, alqidamu, mukhalafatu lil hawadis, qiyamuhu bi nafsihi da shauransu. To rago guda bakwai su ne ma'anawiyya, Da malamai suka ƙara cikon 20: ƙadiran, muridan, hayyan, aliman, mutakalliman, sami'an, basira. Duka waɗannan suna da buƙatar bayani mai nisa, amma dai a taƙaice kowa ya ƙudirce wa Allah kamala. Yanzu mun yadda Allah yana magana, haka ne? Mun yadda Allah yana da magana, yana magana, amma ba da baki ba, ba da sauti ba, ba da harafi ba, saboda sifarsa ce alkalamu, kuma ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Haka ne? A'a, to ya kuma ka zo ka ce min Allah ya magana da Annabi Musa, kuma har mun ji maganan ma, mun ji farkonta, mun ji ƙarshenta, ko ba ka ba ne? Gashi da innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri. Sai muka ce to ka dawo gurin malaman ash'ariya, za su maka bayani. Idan ka tafi ka ce da zahirin nasi za ka yi amfani, wallahi sai mu'tazila sun kada kai. Shi wannan zancen kadimi ne, gashi kuma gashi har an san farkon sa, an san ƙarshen sa. Sai aka ce maka takaribi aka yi, aka kawo maka irin yadda za ka iya ganewa. Amma shi asalin zancen Allah ai ba sauti, ba harafi, ba farko, ba ƙarshe. Kan tafi da mu cikin wata hamada da za mu kasa fitowa da wuri. Wannan ita ce sifar da malaman tauhidi suka ɗora hanya, kuma muna kai. Mutum zai je makaranta, za a fara koya masa tun daga qawaidi, ya je Hayatul Islami, ya je su Bada'ul Amali, ya je Sharhu Ummul Barahin, ya je Jauhara ta Sulaqani, ga Ida'atu Jujun nasu Makari, haka tafi su ya sunanta Nazmul Kubra, ga su kai ta tafiya, kai ta tafiya, su Al'ibana ta al-Imamu al-Ash'ari, su Maqalatul Islamiyyin, duk dai ga littafai nan na tauhidi, su al-Asma'u wa Sifat na al-Baihaqi. Sai kaga mutum yana gaba, yana gaba, yana gaba na abin da Allah ya rubuta masa gwargwado zai samu na fannin ilimi, wanda malamai suka hidimta masa, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikin wanda suka yi wannan fannin hidima akwai al-Imamu Abu Hanifa. Ana cewa ma shine fara rubutu akan ilimin tauhidi. Al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ibn Wahab, Ibn Khuzaima shi ma ya littafi Kitabut Tauhid. Duk da al-Imam al-Baihaqi a cikin al-Asma' wa Sifat ya ce yayi nadama yin wannan littafin nasa shi Ibn Khuzaima. Baihaqi yayi al-Asma' wa Sifat. Su al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari wanda aka haifa shekara ta 324, al-Imam al-Maturidi 333, al-Imam al-Baqillani, Imam al-Haramaini, Imam al-Ghazali, shi Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu ta'ala anhu, Imam Sunusi Burhanut Tauhidi yana nan a cikin Jazair, garin su Tilmisan, Allah ya da shi. Su al-Imam al-Laqani, su Shehu Dahiru Feramma, da na ƙarshe ƙarshe da muka rayu da su, su Maulana Amil Jeshi, Allah ta'ala ya yarda da su, Allah ya saka musu da alkhairi akan hidimar da suka yi na addini. ‘Yan uwa, mun rayu akan tauhidi gwargwadon iko. Iyayenmu da kakanninmu, yanzu ka ce mu lissafa maka a cikin kakanninmu wane ne ba akan tauhidi yake ba, zai wahala mu iya tunawa. Ba don gorantawa ba, in yau musulmi mutum ya shigo musulunci, to daidai yake da ragowar musulmi, saboda ta takafa udima'uhu. Amma a yi haƙuri, muna faɗa ne don godiya Allah. Iyayenmu da kakanninmu da kakannin kakanninmu duk akan musulunci suke. Kowa a cikin na akwai wanda zai iya tuna wani kakansa ne ba musulmi ba? Zai wahala. To kawai muna zaune sai muka ji an duro mana da kalmar kafirci, mu kafirai ne. A'a, ya muna sallah biyar, muna azumi, muna zakka, muna hajji, mun yadda da Allah, kuma a duro mana a ringa ce mana mu kafirai ne. Ta Shehu Ɗahiru wani lokaci ya je Saudiya, wai aka zo za a kama shi. Me ya hujja ku za ku kama ni? Suka ce ai an ce ka ce kai Allah ne. Ya ce to ai in ni Allah ne da ba zan tawo gurin wani Allah ba. An fahimta? To misali sai muka rasa meye dalilin wannan kafirtawa, amma dai daɗinta mun gane suwaye suke kafirta mu. Ko a da ana kafirta mu, To jahilai ne suke yi, amma yanzu abin mamaki sai aka riski malamai ne suke kafirta mutane. Me ya faru? Me ya faru? Ai yan ɓangare kaza ne. To daga ina ne suke kafirta mu? Sai aka ce ai littattafansu ne suka faɗa musu mu kafirai ne. To a ɗauko littattafan ko za a samu wani ilimin. Hal indakum min ilmin fa tukhrijuhu lana. A duba ko za a iya samun wani abu, wataƙila kafiran ne, Allah ya kiyaye. Mun dai san mu akan addini muke, kusa da addini ma 100%. Kan in yi ta gwari ana kin san Allah ta ce ga gida ga gida. To mu a cikin tsantsar addinin muke, mun gode Allah. To galiman nan Allah ya gamsu. Don haka mu duba me suke cewa ne, me muka yi musu suke jiban kalmar kafirci sanda zuwa. To a farko sai aka ɗauko littafin babban jagoransu Malam Ibn Taimiyya. Malam Ibn Taimiyya a littafinsa Minhajus Sunna haka ya ce, juz'i na 2 shafi na 62, sai lissafo malaman addini irin su al'imamun Razi, su Amidi, su Suhrawardi, su Ibn Sina, yi musu kaca-kaca. A ƙarshe sai ya ce dakhalu fi ba'd al-batil al-mubda ko mubadda, sun shiga shashin barna da ta sa suka zama 'yan bid'a. Wa akhraju min at-tauhid ma huwa minhu, suka fitar da abin da yake cikin tauhidi, wai ka tauhidil ilahiyya, suka fitar da tauhidin ilahiyya, wa isbati haqa'iqi asma'illahi, da tabbatar da haƙiƙanin sunayen Allah. Sai ce walam ya'rifu min at-tauhid illa tauhidar rububiyya, wai ba san wani tauhidi ba sai abin da ake ce masa tauhidin rububiyya. Me tauhidin rububiyya? Sai ce wa huwa al-iqraru bi anna khaliqa kulli shay'in, wai shine tabbatar da cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicci komai. To in ka yarda da wannan, sai ce wai wa hadha tauhid kana yuqirru bil mushrikuna allazi qala Allahu anhu. Wai wannan tauhidin duk ɗaya yake da na mushrikai. Saboda Allah ya ce la in sa'alta man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Wai tauhidin su Suhrawardi, tauhidin su Amidi, tauhidin su Razi da sauransu da ire-iren wanda suke kansu, wai tauhidin mushrikai ne. To daga nan sai aka fara ganowa, to ashe akwai dalilin kafirta wannan. Su ashe waɗannan ba sa ma kallon masu kallon alƙibla su yi sallah a matsayin musulmai. Allah ya kiyaye mu. Sai aka yi ƙasa-ƙasa, akwai littafin Kashfu Shubuhat na Ibn Abdul Wahhab, jagoran da ake ce masa nasu, a shafi na 25 sai ya ce fa idza arafta anna hadha alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina hadha al-i'tiqad, idan ka gane wannan bayanin nawa zaka gane irin wannan abin da mushrikan wato zamanin mu suke kira da suna al-i'tiqad, huwa shirku allazi anzala fihi al-Qur'an ko unzila fihi al-Qur'an, ita ce shirkar da aka saukar da al-Qur'ani saboda ita. Wa qatala Rasulullah sallama annasa alaihi, ita ce shirkar da manzo Allah ya ki mutane akai. Fa'alamu anna shirkal awwalina, wasu ya ce to ka sani shirkar mutanen farko, mushrikan farko, akhaffu min shirki ahli zamanina, wai ita tafi sauƙi akan shirka 'yan wannan zamanin. Ina kai ku a hankali, ina son ku gane inda waɗannan shirkiyat suka samu asali. Me aka yi? Ai cewa suka yi mu mushrikai ne. Me yasa? Wai ai tauhidi kala uku ne, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma was sifat. To guda ɗaya wai tauhidin irin na kafirai ne. Ko a ina aka taɓa jin kafiri yana tauhidi? To gashi da aka samu wanda ya fi shi tsallakewa a cikin ɗaliban nasa, akwai Muhammad Ahmad Bashmil, yana da littafi Kaifa Nafhamu Tauhid, a shafi na 12 Sai wani babi, sunan babun wai tauhidu Abi Jahalin wa Abi Lahab. Sunan babun tauhidin Abu Jahal, kuna jina? Wanda tauhidin Abu Lahab. A'udhu billahi. Abu Lahab dama yana tauhidi, Abu Jahal dama yana tauhidi. To sai yazo yake bayani, yake cewa ai ba ma wannan ne hadarin ba, wai da Abu Jahal da Abu Lahab sun fi, ajibun wa gharib an yakuna Abu Jahalin wa Abu Lahabin aksaru tauhidan lillahi wa akhlasu imanan bihi min haula'i muslimina alladhina yaquluna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi a nasu bayanin, Muhammad ibn Ahmad Bashmil a littafinsa Kaifa Nafhamu Tauhid, Abu Jahal da Abu Lahab sun fi wa'annan musulmin sanin Allah wanda suke la ilaha illallah. Me yasa? Wai ai su Abu Lahab kanu yu'minuna billahi. Shi wannan babban malami na Saudiya, babban su ne, sun yadda da Allah su Abu Jahal. Wai yuwahhiduna, suna kadaita Allah fi rububiyyati, a cikin tauhidin rububiyya. Wai sun yadda Allah shine khaliqan, mai halittar mutane, wa raziqan, shine mai azurta mutane, muhiyan, shine mai raya, wa mumitan, shine mai kashewa, a darran, shine mai amfanarwa, wa nafi'an, shine mai amfani. La yushrikuna bi fi zalika shay'an, wai ba sa shirkanta Allah da kowa a cikin wannan ayyukan. Dan haka Abu Jahal da Abu Lahab sun fi wa'annan musulman na yanzu da ba su yadda da abin da ake ce masa tauhidin rububiyya ba, wai ba su yadda da tauhidul uluhiyya ba da al-asma'u was sifat. Kuna bi na hankali? To sai aka tsallaka wanda ya mai gabaki ɗaya. Wane ne? Shine Ali ibn Muhammad ibn Sinan, a littafinsa Al-Majmu'ul Mufid fi Aqidatut Tauhid. Shi da yazo sai ya ce, ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, yana nufin yan uwansa kenan masu bin irin aqidarsu, la yanfa'u islamukum, musuluncinku ba zai amfani ba, illa a iza a alantumul harbal ashwa ala hazihi turuqi sufiya. Musuluncinku ba zai amfani ba sai kun bayyana yaƙi da waɗannan sufaye kai tsaye. Duk wanda yake bin ɗariƙa sufaye, sai kun fito da yaƙi a ramrami tsakaninku da shi. Faqadaitum alaiha, sai kun ƙarar da su. Yace qatiluhum, ina muku wasiya ku yaƙe su, qabla an tuqatilul Yahuda wal majusa, kafin ku yaƙi Yahudawa, kafin ku yaƙi majusawa. Wa'annan duk malaman Saudiya ne, malaman Wahabiya ne. Kaga daga inda ta'addancin ya fara fitowa. To sai muka gane cewar ashe an ma sauke su daga kallon mu a cikin musulmi don cewar muna yin la ilaha illallah ko muna yin sallah ko muna yin zakka, wai duka ba mu yadda da Allah ba. Wani yanki na tauhidi muka yadda da shi, tauhidin wai rububiyya, kuma wannan yankin na tauhidin rububiyya wai arna ma sun yadda da shi. Ga bayanin mun gangaro da yawa, kuma gashi mun shiga lokacin ku malamin ga san da zabi. A to kaga daga nan ilimin da zaka gane shine abin da ya jefa su shine wannan kashe-kashen tauhidi, shi yasa suke kallon mutane ba musulmi ba. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce kufu an ahli la ilaha illallah, ku kame gaburan duk wanda kuka ji yana la ilaha illallah, ku kiyaye shi. La tukaffiruhum bi dhanbin, kada ku kafirta su da zunubi. Faman kaffara ahla la ilaha illallah, wanda duk ya kafirta yan la ilaha illallah, fa huwa ila al-kufri aqrabu, ya fi kusa zuwa kafirci. Sai ka tarar da mutane suna la ilaha illallah. Gashi yanzu an ba da oda kai tsaye daga wa? Muhammad Ali ibn Muhammad ibn Sinan. A ina? A cikin littafinsa Al-Majmu'ul Mufid. Me yace? Ku je ku yaƙi waɗannan masu yin ɗariƙar sufayen saboda ba musulmai bane. Ku gama da su kafin ku gama da Yahudu, kafin ku gama da maguzawa. A rashin adalcinsa bai san suwaye sufaye ba. Na manta ban tau da Siyaru Alamin Nubala ba, da na gwada mai suwaye sufaye. Amma daga sufayen da yake zagi akwai iyayen gidansa Alhafizu Zahabi. Ya faɗa a littafinsa Siyar A'lam an-Nubala, shi ya karɓi ɗariƙa kai tsaye Yana tarjama Suhrawardi, ba ma karɓa irin ta gama gari ba. Ka san karɓa ɗariƙa kala kala ne. Malam Kabar ya bayanin su kala kala. Hani aliman lil bazi kanan tima'u sawa'un tamalil yumni aw lil iradati bi akhzin wa talqinin menene tayammun tasafu a izuwa dai ƙarshe yayi bayanin hanyar da ake karɓar ɗariƙa. Wani tayammuni yake yi kawai, neman albarka yake intisabi. Wani ya je ya gaisa da malamin, wani ya shi wanda ya karɓa tasa ta ƙarshe ce ƙololuwa, hirƙa ya karɓa. Hirƙa da za a baka shine a baka ɗariƙa kuma haɗa maka da wata hirƙa ko riga ko rawani ko wani abu da yake alamta cewa ka shigo cikinta. Hafizu Zahabi ya ce ya karɓa. To don haka ba akan wannan muke magana ba, muna magana ne akan asalin cutar da muka samu kanmu a ciki. Limadha takfir wa shirkiyat? Wannan shirkiyat ɗin da kafirtawa da ake yi ya samo ne daga asalin wannan rarraba tauhidi da ake cewa akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin al'asma'u was sifat. Magana ta gaskiya, wannan karkasa tauhidin shine ainihin biɗa, domin manzo Allah sallama bai san da shi ba, sahabbansa ba su san da shi ba, tabi'ai ba su san da shi ba, tabi'u tabi'ina ba su san da shi ba. Ya sunansa? Biɗa. Ba wanda ya sai kawo aya ko hadisi da aka ce ga wani abu sunansa tauhidi rububiyya ko uluhiyya ko al-asma'u was sifat. Wataƙila ka iya cewa tunda yanzu ai sun fara saukowa cewa a abubuwan wai da yawa da muke ce musu biɗa ce hasana, inda mun yi haƙuri ma za mu samu sunansa a sunna. To mun yi haƙurin. Ka iya cewa maslaha ce don mutane su gane, shi yasa aka karkasa wannan tauhidin gida uku. Sai mu ce ai ba ku ka fara ba, malamai da yawa sun karkasa gwargwadon abin da Allah ya buɗe musu basira sun gane inda ake karkasa tauhidi sun yi shi. Amma nasu an zauna lafiya kuma an gane manufarsu kuma an gane inda aka dosa. Amma naku ya haifar da haɗari. Me haɗarinsa? Kun ce wai akwai wani tauhidi wanda arna ne suke da shi. Mu kuma ba mu san arna suna tauhidi ba, mun san arna kafirai Allah ke kiransu. Menene irin na arnan? Shine tauhidin rububiyya, wai ifradullahi subhanahu wataala fi umurin salasa. Kun san me tauhidin rububiyya? Shine wai kadaita Allah cikin abubuwa uku. Wai arna sun yadda babu mahalicci sai Allah. Arna sun yadda ba mai mulki, cikakken mulki sai Allah. Arna sun yadda ba mai gudanar da ayyuka sai Allah. Don haka kaga anan Ibnu Taymiyya ko da ba shi ya fara wannan karkasawa ba, amma shi ya amfani da ita don kafirta jumhurin musulmi. Daga nan zaka samu damar shigar da wanda kake so cikin kafirci daga wannan karkasawa. Saboda me? Yanzu ka zo kalli mutane suna sallah, suna azumi, sai ka ce musu ai ku kafirai ne, wayannan ba musulmai bane, ba su da tauhidi. Ci haba malam, tun muna yara fa ake ce mana ba abin bauta da gaskiya sai Allah, mun yarda da wannan. Ko da kun yarda da wannan din, tauhidin ku bai cika ba, za mu yaƙe ku sai kun zo kun ƙara da tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma' wa sifat, sannan kuka cika musulmi. Da za ka tambaye shi kuma wa ya faɗi wannan, sai ka mai ma inda inda sai ce malam wane ne da malam wane da malam wane. Abinda muka sani shine abinda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya ce la ilaha illallah. Ga hadisin Usama nan ya isa, kafiri ne, kashe su ma yake, yaƙin musulman yake yi musu barna, sai da suka cimma su kusan kama shi za su kashe shi, sai ya furta ta ce la ilaha illallah. Usama to yana bawa annabi labari, annabi yana jira ya ji ƙarshe, ya ce kar dai ka kashe shi, sai ce sai na kashe shi saboda ya yi la ilaha illallah ɗaya. Annabi ya dinga faɗa yana aka wani barako ta'ala yake nufi bane, ba su fahimta ba. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna khalaqahunna al-aziz al-alim. Duka wayannan abubuwan za su faɗe su in ka tambaye su, wayannan wanda annabi sallallahu Allah yake magana da su, wanda annabi yake magana da su, kuna ji? Allah yana gaya manzon Allah in ka tambaye su Ka ritsa su kai da su su gaya ma tsakaninsu da Allah, waye ya halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Ai faɗa kawai suka yi, ko ba ka bane? Ai ba su yadda ba, ba su yadda ba. Da sun yadda da Rabbu, ai duk wanda ya yadda da Rabbu shine ya hau mafi ƙololuwar imani. An gane bambancin faɗa da yadda? Yanzu misali, suwaye shugabannin duniya a yanzu? Wace ƙasa ce shugaban ƙasashen duniya? Amerika. Ba gashi mun faɗa ba, amma mun yadda shugabanmu ce? Ba wanda ya yadda shugabansa ce, mun faɗa ne. Haka shugabannin Najeriya, ko wanda zaka ji ya fito ya ce wani kujerarsa ya ci ne da haramtacciyar ƙuri'a, amma ai bai isa ya ce ba shi bane shugaba. To irinsa ne abin da kafirai suke faɗa. Sun faɗa sun ce sun yadda, sun faɗa sun ce waye halicci Allah, sai su ce waye halicci sama da ƙasa, sai su ce Allah. Ko? Amma sun yadda da haka? Ba su yadda ba. Idan da sun yadda da Rabbu, wannan tauhidin na rububiyya, duk wanda ya yadda da shi, Annabi ya ce shine yake ya ɗanɗana haƙiƙanin imani. Gashi nan a cikin hadisi, al-Imam Muslim ya kawo, Tirmidhi, Ahmad da Ibn Hibban, daga Abbas dan Abdul Muttalib, zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗani zaƙin imani. Wane ne? Man radiya billahi rabba, wanda ya yarda da Allah shine ubangijinsa, wa bil islami dina wa Muhammad sallama nabiyya, a riwaya Muslim wa Muhammad sallama rasula. Wanda ya yarda da Rabbu, Rabbu ne, wallahi tallahi musulmi ne. Duk wanda ya imanin wannan tauhidin da kuke faɗa na rububiyya, ya yarda da shi, wallahi tallahi musulmi ne. Ko an yadda ko ba a yadda ba, in dai ya yadda da rububiyya, wallahi musulmi ne. Waccan aya ko ta ƙarshe in cike da ita da ake cewa, wanda suke kawowa, wato hatta idza rakibu fil fulki da Allah mukhlisin. Wannan ku je ku gani, Ibnu Kasirin ya kawo sababin zuwanta. Ikrimatu ne dan Abi Jahl da aka yi fito Makka ta ya gudu, ya je shiga jirgin ruwa, ruwa ya ringa tambal tambal. Ikirma ya ce ku zo mu yi wa Allah magiya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsayar da jirgin nan kai ya faɗi. Na yi wa Allah alƙawari in jirgin nan ya tsaya, na koma zan je in yi wa manzan Allah mubaya. Abin da ya faru kenan. Ikirma kuma ya zo ya yi mubaya. Saboda haka a maganganun suna da yawa, gashi an tsaye da ni tun ɗazu ina ta ƙarawa saboda lokacin ya ƙure iya ƙurewa. Magana akan tauhidi tana da buƙatar lokaci mai yawa, amma dai tun da yanzu aka fara, insha Allah, to muna buƙatar, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu damammaki mu ci gaba da ɗorawa. Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. Duk na kawo bayanai anan cewa ba shi yasa an san gama faɗa a ƙarshe sai Allah ya ce musu kafirai ne su, kafirai ne su, kafirai ne su, kakku yarda da su. Dan haka kiran da nake na ƙarshe shine, yan uwa, mu tabbata akan tauhidin magabatan mu na Ash'ariyya, mu koma makaranta mu koyi sanin Allah sani na gaskiya. An sauke mutane ba da kan tauhidi, sun raina Allah. A gurare da yawa mutane ba san Allah ba. An sauke mutane daga asalin tauhidi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, an sa mutane sun raina Allah. Ƙarara gashi nan Ibnu Taymiyya yana faɗa, ya ce Allah jiki ne. Ƙarara ya faɗa a cikin littafinsa at-Ta'sis, ya ce ba inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce shi ba jiki ba ne, babu gurin. Laysa fi kitabillahi wala sunnati rasuli wala qawl adam min salafil umma wa a'immatiha annahu laysa bi jismin wa anna sifatihi laysat ajsaman wala a'rada. Yana nan a cikin wato littafin nasa at-Ta'sis fi radd asas at-taqdis, juz'i na 1 shafi na 11. A cikin littafin ne yake faɗa, yace muna ce muku Allah yana kan al'arshi, kun kiyarda. Sai ce to walau qad sha'a lastaqarra ala zahri ba'uda. Ka ji fadan Allah rena Allah. Wai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama ba kan al'arshi zai hau ba, wai kan sauro zai hau. Lastaqarra ala zahri ba'uda. Sai ce fastaqallat bi, kuma in ya ga dama sai hau kan sauran, wai kuma sauran ya iya ɗaukan sa.
Bi qudratihi, da ikon Allah. Fa kaifa ala arshin azimin, ya za a yi kuma a ce kun ga girman al'arshin nan a ce ba za ta iya ɗaukan Allah ba? Wannan ba raina Allah ba ne. Shi yasa Ibn Battuta yana faɗa a rihilarsa, ya ce na je garin Sham, na ga wani mutumi mara hankali, wai ya gan shi yana koyarwa akan kujera, yana faɗa, yana kwatanta Allah yanda Allah yake saukowa da kansa yake kwanta. Yace lalle kan fi aqali shay'un, akwai wani abu a hankalin wannan mutumin, ba shi da hankali. Dan haka mu koma malaman mu na ash'ariya su koya mana karatu na gaskiya. Wallahi Allah baya kan al'arshi, al'arshin ma bata sanya Allah yake ba. Inda shi Yusuf da bani ita ma neman sa take. Wala al'arshi yadri amma taqulu wa sama wa ta'ala huwa la kaifa wala aina lahu wa huwa rabbul kaifi wal kaifu anu yahulu. Shi ya halitta kaifu, kuma ya za a sa masa kaifu? Allah ya kare mu, Allah ya mana muwafaka. Ina sallama da littafi, ina zo muku da bishara da tsaraba ta minti 1. Wannan abin da suke cewa an yi shirka, an je gurin kabari an roƙi Allah albarkacin na kabarin Allah ya biya, shine suke ganin wai sunansa shirka. Ko kuma an kama kafa da manzan Allah ko da wani bawan Allah, sunan bawan Allah mai waliyul lahi, alaƙarsa da Allah ta sa aka kama kafa da shi. To wannan abubuwan da suke faɗa, kafin su gyara mana su dinga fara gyara wa malamansu. Mu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam koya, lokacin da aka binne Sayyidina Usman ibn Maz'un, ya ce a ɗauko mai dutse zai sa alama. Abu Dawud ya ka hadis. Wanda ya je ɗauko dutsen ya kasa ɗaukowa, sai da manzo Allah ya janye rigarsa da hannunsa mai albarka mai ƙarfin ƙudura, ya ɗauko dutsen ya zo ya sa. Ya ce abin da ya sa na sa a daidai kan Usman ibn Maz'un, ya ce li'ata allama biha qabr akhi, dan in yi shaidar da zan dinga gane kabarin ɗan uwana. Abu na biyu, wa adfanu ilaihi man mata min ahli, duk wanda ya mutu daga gidana, daga iyalina, daga ƴan uwana, a ɗauko shi a zo a binne shi tare da Usmanu ɗan Maz'un. Shi yasa ne masa haka. Kaga ashe kabari yana da muhimmanci. Kuma duk malamai sun faɗa, yanzu kamar kabarin Ma'ruful Karkhi an ce taryaqul mujarrab, magani ne wanda an je gurin an gwada an roki Allah yana amsa. Har Zahabi ya ka Siyaru A'lamin Nubala, an uwanku ne, almajirin Ibnu Taymiyya ne, duk da ƙarshe yayi barranta daga aqidarsa. To ba zan karanta ba, amma wannan littafi ne da aka yi shi akan Ibnu Taymiyya, ɗalibinsa ne yayi, Abu Hafs Umar Ibnu Ali al-Bazzar. Sunan littafin Al-A'lamul Aliyya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya. Da ɗin littafansa shi duka ɗalibansa ne suka yi. To a ciki yayi bayani yanda aka yi shi ma jana'izarsa, kuma yayi bayani akan karamomi, har fasali aka yi. Da Allah ɗauki nan gurin, shafi na 72. Shi wancan yaron da yake cewa an zo ana faɗar karamomin waliyai, to a yanzu za a yi tarihin mutum sai an faɗi karamarsa, sai an faɗi karamarsa. Gashi nan shi ma an faɗi karamomin nasa. Laifi ne, kaga daga nan sai su gyara. A ka gani, fi zikir ba'd karamatihi wa firasatihi, fasali ne akan ambatan shashin karamomin Ibnu Taymiyya da firasarsa. Shi ma yana da karamomi. Wannan ɗalibinsa ne da suka rayu tare. Daga karamomin da ya faɗa har sai da ya faɗi ranar da wani zai mutu. Ba an ga masa ya ce wani ai rana kaza zai mutu, ba zai ƙarasa garin ba. Ka ji fa irin wannan shirka. Gashi na Allah yana ga inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wallahi to har garin da zai mutu wannan shi sai da ya karanta Alqur'ani, sai da aka faɗi garin da wannan mutumin zai mutu, saboda ba lokaci, amma wataƙila an samu lokaci a gaba zan karanta. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah, Allah ya ba mu tauhidi sabiti, Allah ya ba mu tauhidi sabiti, Allah ya amintar da mu, Allah ya amintar da garinmu, Allah ya kwantar da hankulanmu. Masu kafirta mutane Allah ya mana maganinsu, Allah ya mana maganinsu, Allah ya mana maganinsu. Allah ya maimaita mana wannan taro, wannan masallaci Allah ya masa albarka. Ƙungiyar Darul Qadiriyya social media da suka shirya wannan, rashin su Alhaji Malam Nura da duk mataimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Duka iyayenmu da muke tare da su Allah ya kara musu lafiya.
Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zukatan mu da ƙauna annabi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.